Idan ba a manta ba, Majalisar Wakilai ta sauya zamanta a lokuta daban-daban har sau uku domin a samu gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele ya gurfana a gabanta domin amsa tambayoyi kan sauya fasalin kuɗi da ya yi ba tare da tuntuɓar majalisar ba. A ƙarshe dai, jiya Alhamis ne mataimakiyar gwamna mai kula da harkokin kuɗi Aisha Ahmed ta wakilce shi.
I'm sorry, I'm not able to share that figure now because and only because I want to give an accurate number.
A nan Aisha Ahmed ce take amsa tambaya kan ko nawa ne CBN ta kashe wajen yin odar sabbin kuɗaɗen da aka sauya, wato ₦1,000 da ₦500 da kuma ₦200. Inda ta ce ta san an yi odar sabbin kuɗin har na naira miliyan 500, amma bata san nawa aka kashe wajen buga su ba. Yawancin 'yan majalisan ba su gamsu da bayanan mataimakiyar gwamnan ba, ciki har da Muhammad Gudaji Kazaure.
Tambayar da na so in yi mata guda biyu ne. Tambaya ta farko, akwai kuɗaɗe maƙudai da aka ɓoye su a cikin wasu account a CBN wanda an sa musu wasu suna na bogi, wanda kuɗin ba na gwamnati ba ne kuma an ƙi nuna masu su. Me yasa wannan kuɗaɗen, kamar yadda shugaban ƙasa ya ba da umarni Central Bank ta buɗe stamp duty central account, a tura wannan kuɗaɗen gaba ɗaya a tara su guri guda, a biya wa Najeriya bashishshika, sannan mai tafiyar da gwamnati babu bashi da wannan kuɗaɗe? Me yasa aka ƙi buɗe wannan account ɗin? Tambaya ta biyu, mutanenmu da ke ƙauyuka wanda ba su da account a banki, ba su taɓa ma zuwa banki ba, wasu ma suna mai ƙarfi ta hana su su buɗe account a bankuna domin ba sa son su ci riba. Waɗannan mutanen an ce in sun ɗauko kuɗinsu sun kawo local government area su a bankuna inda ke da banki, za a canja musu, wai ba za a ba su kuɗinsu yadda suka kawo kuɗi lakadan ba. So ta ya talakan Najeriya da ke kudu da arewa a ƙauyuka inda network ɗin ma babu barantana ainihin POS ɗin, so ta ya mutum zai kawo kuɗin shi? So kin ga daga nan zuwa 'yan kwanaki kaɗan so ake a karya talaka a Najeriya.
Amma gagarabadan majalisar wakilai Muhammad Tahir Monguno ya koka ne akan lokaci da aka ɗibar wa sauyin kuɗin.
In duk lokacin da mun zauna za mu tattauna a kai, zan nuna rashin gamsuwa na da wannan abubuwan da ta fada, domin wannan agent da ta fada ma ai ba a kauyuka ba ne, a cikin local government headquarter ne suke, ba sa kauyuka, ba sa ciki ciki kauyuka na ciki ciki sosai, a cikin local government headquarter suke. To mutanen da suna can can karkara, abin da ake ce a turanci hinterland, ya za su yi? Duk saboda kuɗin da za su yi da kuɗi, dole zai sai su tashi sun zo abin nan headquarter karamar hukuma kafin su yi. Shine babban matsalan kenan.
To kai wani sauyi kake son ka gani a wannan al'amarin?
Ni sauyin da nake so in gani shine kamar da na gaya muku, ko da za a ci gaba da wannan batun, musamman ma mu jihar Borno da irin su Yobe, wannan a dan dakatar kafin a samu bankuna su koma karkara, kafin a samu network, domin wannan abin da suka cire, in ba network sosai ba zai yi aiki.
An fara kaddamar da tsarin nan na rashin mu'amala da tsabar kuɗi da ake kira cashless policy a turanci a shekara 2012, kuma an kaddamar da shi ne a ƙarƙashin sashi na 2 da na 47 na dokar da ta kafa Babban Bankin Najeriya CBN.